Karki har yau akwai abubuwan da ya na ban mamakaiya. Akwai wani rana da ya je wani gari, da ya je garin nan sai ya gan wasu mutane. To mutanen nan ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tambayi mutanen nan yana neman ruwa a bashi, aka ce ba a bashi ba. Ya ce a bashi ba, aka ce ba a bashi ba. To sai akwai gungun mutane da ke tafiya don yunwa na jin su. Da yunwa ke jin mutane, sai ya tambayi mutanen nan wani abinci suke so. Sai suka ce shanu. Sai ce to in shanu ne, bauna shi zai bari, buffalo zai bar bauna ta zo ta kwanta a yanka ta, amma cikin sadan da cikin mu'jizozin Annabi Muhammad yana nan ya ce bauna ta zo, bauna ta zo, mutane za su wuce suka saya. Bayan wannan ya bari aka yanka bauna, aka ci, aka raba nama, aka yi komi da komi. Mutanen garin nan lokacin za su yi amanna da shi lokacin da su wuce. To don shi akwai bayan Allah daban-daban daban-daban. Ni ɗin nan mahaifina Malam Sofo yana cikin manyan bayan Allah, manyan waliyan duniya. Akwai ranan da halifan babanmu ya ce yana son ya je Kaula ya je wurin Alhaji Ibrahim Yas. Da ya ce ma yana son ya je wurin Alhaji Ibrahim Yas Kaula, sai ya ce a me yasa kowa ke tafiya kai baka tafiya? Sai ce to yau da dare mun je Kaula ni da kai. Cikin dare halifan babanmu na kwana, ya yi mafarkin mahaifina da Shehu Tijani da Alhaji Ibrahim Yas yana saka. Sai ya tambaye shi Kaula a kenan raudan Shehu, mu koma ko ka saura wurin nan? Aka komo da shi cikin ɗakin shi. Shehu Tijani da Shehu Ibrahim suka biyo mahaifina cikin abun ga cikin ɗakin shi da halifan nan ana nan. Ya ce to yanzu ka gani ko baka gani ba? Amma cikin bacci. Nan da nan ya farka. Da ya farka da safe ya zo, yana shigowa sai halifan babana na tare da wani sunan shi Malam Adam, yana nkokwa yanzu sun karya yanke. Ya ce ma Malam Adam, kafin Halifa Muhammadu ya shigo, ka tambaye shi jiya an te ko ba a te ba. Yana cikin magana gashi nan ya zo. Ya ce to gashi nan, tambaye shi an te ko ba a te ba. Yana cikin manyan karamu. Ana yaki Bawku shekara da shekaru, shekara da shekaru. Kafin babanmu ya rasu ya ce to ya roki Allah, amma roƙon an karɓi amma ba karɓi ba. An karɓi amma shekara 15 bayan su yaƙin Bawku ya tashi na 16. Bayan rasuwar shi shekara 15 aka buga bindiga, aka kama buga bindiga har cikin abun da muke na. Amma cikin ikon Allah da albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wanga lokaci muna roƙon Allah ya bar lamarin yayi sauƙi. Waɗannan karamomi na mutanen kirki suna nan daban-daban daban wanda bai da wani adadi. Akwai wani rana an samu wani bawan Allah. Bawan Allah nan yana magana, da yake magana sai ya abun ga maganar shi. Salatu ala nabi karim.